To, har ma akwai wani Shehu na mage Salga Salka ya ce a baka 1000, tunda ya ce an yi odarka daga Abuja ka zo ka matsa wa gurma da ɗan ƙasa, amma an ga dai gurma da ɗan ƙasa a tsorace kake da shi. Me za ka ce masa da wannan 1000 da ya baka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode, na gode. In dai ba abin da zan ce sai dai in ce in Allah ya yarda, in dai ta ƙara haɗawa yana kawo shi in Allah ya so ya yarda. Ko ranar nan ma da muka yi dambe da shi, na kusa kawo shi wallahi. Dan Litinin ya ce a raba damben.
Amma kuma an ce ya baka wahala iya wahala.
A ƙarya ne, gaskiya bai wahala ba. Dan mu na farko ne gaskiya ban wahala, amma dan mu na biyu gaskiya ni ma na ba shi wahala sosai gaskiya.
Eh, an ce ba faɗa da damusa ba. Ko eh, amma ka sha wuya.
A gaskiya ban sha wuya ba, ya dai sha wuya.
To masu kallon muka kumanta, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, maganin ulsa. In Allah da ku kira mu, in dai ulsa dan ba ta mutuwa ba ce, da ikon Allah za ku samu maganin ta a gurin mu. Ku kira mu, maganin ulsa ₦10,000 ne, ana shan sa kala biyu ne a ciki, ɗaya ana sha da man shanu na ƙarshen kenan, ɗaya kuma da madara ake shan sa idan Allah da. Mun gode. Masu kallon ga dai mana an ƙara komawa kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga dai mana masu kallon mu, Musbahu Kano YouTube yake kawo ko wannan dambe. Gashi nan dai Bagon Inda Musa na Garba maganin babban sa babban gwanin ka fa neman sun kuya ke kwaso ƙasa, za a yi taho mu gama, za a yi taho mu gama. Gashi nan, ayya, na ga muku wannan damba mai kyau ne. Gashi nan ta ayya ayya, ga dai damban nan. Musa na Garba maganin babban sa ya tafi yana tangari amma bai faɗi ba. Usman mai kifi ya tafi yana tangari amma bai faɗi ba. Ali Basiri mai rago shi ma ya tafi yana tangari amma bai faɗi ba. Ta ga dai damban nan.
Nan hannun shi tun dan wanda suka yi da Ali wallahi baya iya ɗaga yi sosai. Na ce amma jiya ka ce za ka iya ce wallahi hanzuka ne. Gobe ne ya kai da rami ya so ya kada ya binne. Yawa.
Ga dai damban nan.
Yadda aka yi baba gobe.
Allah ba su lafiya.
To amin da girman annabi. Wani dabba za a yi kuma yanzu? Na ga za su ogan ɓoye.
Masu kallon mu, ga Alasan nan zai take dambe. Ya zagar shi da biyan Sama'ila. Wallahi wannan dambe ne dai sai an tashi. Saboda biyan Sama'ila yaro ne dan shahada wanda za a taka wannan dambe da shi da Alasan garkuwar bagon 'yan sanda ta. To ga babu gobe nan dai. Ta masu kallon mu, ga bana. Ga dai bana. Ga dai bana. Ga dai bana fa. Ya jefa da wula Alasan. Alhaji Ahmadu Gari mai mota jihar Kaduna, ga gwanin kanin ya taka dambe Alasan. Musa ya gama maganin babban sa, ga Alasan nan da zai yi mangare amma ya fasa. Ya ce da ni zake wannan magaran gare nan wayo in ji shi. Alasan ya ce da zai mangare shi.
Yawa ba shi sa hannu. Eh, a ba ta ba ne ba magare. Idan yayi magare to ba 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 da kisa.
Ta.
Ba kuma kuna ba. Yawa gaskiya ka biyu. Da abin da ya ba ba yi wahala ka san ko zai.
Ga dai bana biyu ya ga za a yi mangare ce a tsaya. Ga shi nan dai.
A to ai gaskiya ne.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan ba. To Alasan da shi da biyun Sama'ila ba. To Alhaji Sini mai rago a Fito Lagos, ga gwani kenan fa. Wallahi ga dai gwani kenan Alasan. Usman mai kifi a Fito Lagos. Bashir SD garin Lagos. Gashi nan ba. Biyun Sama'ila wallahi ya fara kai mugun awo. Gashi nan dai. To ga dai damban nan. Gashi nan dai. Ayya, ya fasa ma Alasan. Alasan malamu ne yake ga nan dai. Ga dai damban nan. To masu kallon mu, ga dai damban nan an ƙara dawowa. Ga waye da kuke kallo, Alasan ya ƙara kai hari. Musamman Kano YouTube kuke tare da shi. Wannan da mafa sai dai Allah kiyaye. Ga nan dai, wallahi amarya ke yi. Biyan Sama'ila gashi nan dai. Ta Alai Basiri mai rago. Alai Basiri mai rago. Wato ka kawo naman rago. Musa na garo maganin babban sa, ka kawo naman sa. Usman mai kifi shi da ya kawo kifi, kifi mai amfani ba. Labaran ɗan gwamba ya daina cin kifi, shi ma ya koma cin nama ta.
Godiya Rash, Rash Meja ta Ramadan Garba, Rash ta Khadija amanar Zainabu Abu, ranke daɗe Rash, ni ina ta gaishe ki saboda Ramadan Garba. Allah ya ƙara Ramadan lafiya. Kin ji ranar Lahadi mai zuwa, Asabar mai zuwa, Ramadan zai dambe. Taya mu da addu'a Rash.
To ga dai wani sabon shago nan ya zo daga ɓangaren Gurmaɗa, wato Ayuba, Ayuba ɗan Gurmaɗan asali, ɗan doron baga, ga gwanin kenan ya to tun daga ta shi nan ya yi kisa ba, amma labari ya ce ba kisa ba ne ba. To labari ya ce tura ne. Gashi nan. Gashi nan dai. Ta.
Wai haka ranar 24 ga wata, 24 ga wata akwai final na gurma na ɗan ƙasa da shi da Muhammad Ramadan da neman yarima. Ranar 24 ga wata akwai final na sarauta. Haka ke, haka take ya saka sabon dambe. Shagon na shaka
Ah, ilaha illallah.
Da Allah wa wani tsaro a dawo da su. Ko mutum training ya ce to ai
Masu kallon mu, ga dai lambar na an koma tsakanin sabon ɗan Gurmaɗa da ya zo ya ce jami'a zai zo ya buga dambe. Gashi nan shine dai dogon sabon ɗan Gurmaɗa ne, gashi nan dai ta. Ga dai lambar nan ya yi kisa yau, labari ya ba da kisa. To masu kallon mu dai ga ɓangaren Jamus na yanzu aka sa hoton Mamman, ga Alasan Ogan Boye nan an ɗauko shi. To ga bin Sama'ila nan.
Baka ɗauko min ɗan butsan da ba. Eh, ɗan butsan ne. Duna bara Ebola. Duna bara Ebola. Duna bara Ebola.
To ga ɗan butsalle nan.
Shikenan, shikenan, ita ta haɗu da ya yi ba.
To da ranar Asabar masu kallon mu za a yi final na Yarima. Ranar Asabar 24 ga wata za a yi. Yauwa za a naɗa kuma sarkin dambe ranar 24 ga wata za a yi.
Kuma ranar Lahadi Allah ya kai wannan shahararren ɗan wasan nan wanda ake ce mai Hussein. Hussein wanda ɗan Saudiya nan wanda kuke shi a ɗan Warriors. To ranar gobe dan Allah ya zai sauka da safe. Ya ce to shi ba ya fuskanci cewa dan wannan da ake magana wannan tsaron shi yake da minista. Ya ce shi yake da magani, kuma in ya babban kuskure da ya zo Najeriya me kun ya zauna arewa sai ya tafi gurbana. To ya ce kuma yanzu zai dawo ranar Lahadin nan zai yi wasa. Ya ce kuma daga yau ya zama ɗan arewa, arewa ya ce gashi da kafar Ramadan. A tabar Allah. Gashi da kafar Ramadan. Ya ce kuma zai yi wasa, amma ya ce home glove za a sa. A neman mai ɗan dambe guda ɗaya hannu ɗaya sa home glove. Ya ce wallahi sai ya yi kisa a Najeriya. In ya buge mutum sai ya ɗan nemi tafi lahira. Da haka ranar Lahadin nan idan Allah ya kai Hussein zai dambe da ko gurmaɗa ko kudu. Ya ce a nan gidan. Don haka Ramadan Garba ina Ramadan ya shigo? Eh? To ka gaya masa ya shirya. Yau da safe wata Mamman ne ko a ba to ya ce wata Mamman yi bana ta kansa ko bare ranar. Yawa Ramadan bana dabba zai ranar Allah zai dambe ranar Asabar idan Allah ya kai mu shi ma zai dambe ranar Lahadi kai. Da haka shi da Hussein duk za su yi dambe a ranar idan Allah ya kai. Da haka muna shaida al'umma ranar 24 ga wata za a kusa wasan filin a wurin filin.
Ranar 22 ga wata za a busa wasa.
Shaida mun fa duba mun gani mutane za su zo daga Lagos da Naira idan kowa sai ya biya, kuma a da za a biya naira 2,000 za a biya.
To.
Eh, ƙarya ne ko? Allah ya sa ranar da kar ku zo. Wanda ya ce ƙarya ne, Allah ya sa ranar da yana gidansa a za a yi ba shi eh dai gari a waya. Yawa ranar da naira 2,000 kuma kowa kai da ba farma da kaciya ƙarya ne ba ba ka shigo ba. Eh, Allah ya kawo ruwa bayan kun shiga ba. Bayan kun shiga Allah ya kawo ruwa ta kece. Eh, a ga abu ba. Allah bari yi roƙo wurin Ubangiji na mai kowa mai komai. Eh, Allah ya sa kun cika ɗau. Wallahi hakimi bai zo ba, hakima ba zo ba, sai ake ya ce da ruwa. An gani. Ito yawa ta.
Ke gari.
Ƙarshe gari. A jala sarki ne.
To ga dai Jiniyo Ramadan nan ta.
Ina ana ta kiran ka.
Masu kallon mu, gadon bana an taka tsakanin gajeren sarki, yanzu ya koma bayan shi da Jiniyo Ramadan. Alhaji Basiru mai rago Abato Lagos, na fara da kai wani ga gashi nan yau fa yana jin tsoron gajeren sarki. Usman mai kifi Abato Lagos, gare nan. Bashir SD wato da ke garin Lagos, wato ga gwanin nan. Alhaji Babangida Asaba a bari, ga gwanin nan. Musa na Garba maganin babban sa, inda babban sa ne kana maganin sa. Musa na Garba, ga gwanin nan, amma ba mu sani ba yau kun ba shi nama ya ci da kai da Alhaji Basiru mai rago ko yaya. Mun san dai cewa kuna kawo nama wani zubin kuna bayarwa. Shi kuma Usman mai kifi sai dai ya kawo kifi, kuma inda ya kawo kifi sai an yi kisa ta. Ga dai nan, ga dai nan masu kallon mu. Musbahu Kano yake tare da shi. Bashir SD, Bashir SD, kai kuma ka kawo Luxurious, ka kawo supporter su kalli gwaninka a wannan guri. Ta Bashir SD, in dai sako kake so a kai ma ko ina ne, ko Lagos ko Kwatano ko Ibadan, ka kirawo Bashir SD ko ka neme ni in turo ma Bashir SD wanda za a kai ma wannan sako duk inda kake, in dai yana garin Lagos a zaune, in Allah ya yarda. Bashir SD kowane irin mobil ne ku turo da shi zai kai muku. To ga shi nan dai Musbahu Kano yake kuke tare da shi. Ga dai nan, ga yi nan dai Usman mai kifi ba Abato Lagos, yau da alama kifi ka ba gwaninka. Ga shi nan dai, ga dai mana. Ta na ga ma yau kifi ka bayar. Ga shi nan dai, ga shi nan dai. Ayya, yau baka jeren sarki ya dage wallahi. Ga dai nan bugawa ake. Ga shi nan dai, ga dai mana, ga nan ba ya ƙara kai duka sama fa. Ga nan dai Shago Abucin Gan yana ƙoƙari sosai akan Junior Ramadan. To Junior Ramadan ne dai baya jin duka, dukan sa ake baya faɗuwa. Ga nan dai, ayya, ga shi ya dunkule wannan dan ba. Ga dai nan Shago Abucin Gan fa, ayya, ga nan dai Shago Abucin Gan fa. Junior ya raɗa yi da duka wanda ya same shi a ciki, sai da ya kulle ma ciki a ƙarƙari, wanda Shago Abucin Gan ya zauna saboda masifa. To wannan dai aikin Musa na Garba babban sa da ya kawo naman sa, Ali Basiri mai rago ma ya kawo naman sa, shi yasa wato shi kuma gajeren sarki ya kasa yin wannan dambe. Shi kuma Usman mai kifi, kifi ya kawo. Kasan kifi ba da ƙarfin da zai sa mutum ya duka ha a ji duka. To masu kallon mu dai ga daidan bana. Jino Ramadan kenan. Ta to Shago Abucin Gan da yana nunawa yana cewa gaban sa da ka. To ga dai gajeren sarki nan ba. Wancan damare wato garinku Alhaji Ahmadu gari mai mota, gwaninka ya yi duka a ƙafa yarki a wato ƙasan gajeren sarki. Gajeren sarki ya ce ba zai koma wannan wasa ba. Laifin Usman mai kifi ne. Ka ji in gaya ma, ga daidan bana, Ga sabon da wani ataka tsakanin dan butsalle daga ɓangaren wato Jamus, a daga ɓangaren kudu. Bagon Inda daga ɓangaren Jamus shine mai jan kai. Ga dai bana masu kallon mu. Ga dai bana. Wannan dambe wallahi dambe ne mai kyau, kowa kowa mai kyau ne. Ga dai bana. Bashir SD. Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin Gobir. Ga gwanin kenan fa. Ba mu sani ba yau wannan naman sa da ka kawo, Musa na Garba maganin babban sa, ko an raba an ba Bagon Inda, ba mu sani ba. Don Usman ya ce kifi ya kawo, Usman mai kifi ya fito Lagos. Wai ya ce kifin sa nama daɗi, amma ina ba mu gani a ƙasa ba. Ga dai nan labarin ɗan gwamba, ga kifi amma baya ci, sai dai ya koma ya dinga cin nama. Wato shi labaran ɗan gwamba kenan. Ta duk dangin su Usman ne shi labaran ɗan gwamba. Ga dai nan, ayya, ga dai nan masu kallon mu, ga dai nan. Wanda ya ji ya gaya wa labaran ɗan gwamba, kifi baya yaƙi, nama shi yake yaƙi. Ga dai nan, ayya, ga dai nan masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutanen al'ummar duniya ga baki ɗaya, maza da mata, yara da manya, na gida da na waje. Ina musu fatan alkhairi karanto. Su ci gaba da bibiyan mu a Zuciyar Dambe Group. ₦1,000 ne shiga Zuciyar Dambe Group. Duk damben da aka yi a rana za ka gan shi Zuciyar Dambe Group. Ina yi masu yana fatan alkhairi ga baki ɗaya. A dinga yi ana leƙa Zuciyar Dambe. Kuɗin shiga ₦1,000 ne. Kuɗin shiga wannan group na Zuciyar Dambe. Da duk damben da aka yi kullum za ka dinga ganin shi a Zuciyar Dambe. Eh, Zuciyar Dambe, eh, gaskiya ko a ina aka yi dambe, ko Ibadan, ko Ogere, ko Sokoto, ko Lagos, duk inda ake dambe da ka sani a Najeriya, ba inda Zuciyar Dambe tana kawo bidiyo ana gani.
Gaba jama'a masu kallon mu.
A nawa za ka fara ɗauko wallahi.
A to au wannan ba naki ba ne?
Wallahi nawa za ka fara ɗauko.
A bari To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna yi muku gaya ƙara gaya muku an kawo riguna latest latest sababbi masu kyau.
Dan tsoron sa nake. Ga mai tafasara.
Ga fa dogo Mai Takwasara, dogon dinga, kun ga rigarsa.
Dogon dinga.
Idan kana so da hula
Tsohon sarkin Allah ya da kuma zai dawo sabon sarki.
Idan kana so da hula ₦9,500, in ba hula riga ₦7,000. JC ne mai kyau, za ka shekarar shekaru kana amfani da shi in Allah ya so ya da. To kun ga ta dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke gani.
Gaskiya ne. Ga na alfadari.
Ga kuma wato Ramadan Garba.
Alfadari.
Ramadan, kun ga ta Ramadan, ita ma ga ta alera. Eh, idan Allah ya sa to ga shi Ga ta Ramadan.
Da mu ba ma dawa da shi alfadari ne.
To sannan sai muka zo muka ce ga ta masheki autan Mamman, ga ta autan Mamman masheki, wanda ya sheki ya sheki ya sa wasu sun fita ta cikin kwano, ya sa wasu suna kuka. Wannan masheki ga shi.
Kamar zuwa kenan.
A'a, ai ana gaya mutane ne.
To kamar zuwa.
Masheki. A'a, ke ko ke ma sa ki daga ciki, wasu aka ce kina ciki ne.
Ayo, sai dai wasu.
Masai ba ko kina ciki.
Ci gaba, sai dai wasu.
To sai muka to kan taba hagon Zayyanu.
Gajeren sarki.
Eh, ga ta hagon Zayyanu kamar yadda kuke kallo, ita ma ga ta Ta yi kyau, hagon ta hagon Zayyanu.
ba. Rakarkazar Alasa. Mai rakarkaza Alasan ba.
Sannan sai muka zo kanta wato Alasan Ogan Boye, ga ta Alasan Ogan Boye.
Ya zama oga bayyane.
A Alasan Ogan Boye ga ta.
Eh, ya zama oga bayyane yanzu.
To sai muka zo kan ta Jiniyo Ramadan. Kai, ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta kamar yadda kuke kallo. Kun ga ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta, ga Jiniyo Ramadan yawwa. To sai muka to kanta sarki mai tuta uku, wato sarki Garkocin Do, ga ta nan.
Abu ƙarfin yaro.
Quality one. Garkocin Do, kun ganta ko? Sarki mai tuta uku. Sai muka to kanta yar mage, ga ta yar mage, yar mage baka daɗin goyo.
Gado ba.
To sai muka to kanta manu manin Garkuwar Cindo, ita ma gata.
Gwanin da ba koya mai ba.
Manu kenan, ga ta manin Garkuwar Cindo. To masu kallon mu, wannan riguna dai kamar yadda muke ƙara gaya muku, duk jihohin da kuke so in Allah da zamu kawo muku.
Kuma muna da maganin basir.
Yawwa, kuma akwai maganin sanyi, akwai maganin basir, akwai maganin ulsa, akwai shaddodi, akwai takalma.
Akwai shaddodi.
Duk inda kuke kai, da yawa ma mutane wanda suke siyan kayayyaki a hannuna, alhamdulillah, ina ƙara gode muku da kayan mu da kuke samu muke baku akan farashi, kuma muna tuttura muku kaya kuna jin daɗi kamar yadda kuke bugo waya kuke gaya mana, kuma muna jin daɗi. Sannan a magana ta ta ƙarshe ita ce, akwai na ce muku duk wanda Allah ya sa yake da basir mai tsiro, basir mai tsiro, in Allah da ya kira ne mun waya, Akwai magani da za a bashi, ba sha ake ba, kuma maganin ba sai da shi ake ba, sadaka ce zaka turo da ita a karɓan ma. Turare za ka yi da shi. Idan kai turare kai zauna kai hayaki akan wannan tsiron na basir ɗin, in Allah da insha Allah rabi za ka rabu da shi da ikon Allah. Saboda haka ku biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Sanata Tawa, me zaki ce a ƙarshe?
Abin da zan ce ƙarshe, ni da iyayen gidana kudu, arewa, gura maɗa, ni na ku ce Sanata Tawa, ga babban sallah ya dutso.
To.
Eh, babban sallah ya
Ofis zai fara aiki kenan.
Babban sallah ya leƙo. Alhajin kowa da kowa, an zo babban sallah. Eh, a matsayina na sanata.
A matsayin daga yau Sunan sanata SA leke.
ni ne wa kaina layya. In ne wa kaina layya. Masoya na duk mai ƙauna ina jira ragon layya na.
To, ofis ya fara aiki kenan.
Ina jira ragon layya na, ni dai na gaya muku masoya na.
To, ofis.
Ina jira ragon layya na. Ai ba wani maganan ofis, duk wanda ya bani mai ƙauna.
Ofis leke-leke ya fara aiki.
Kuma yasa ina ƙara jaddada muku, ni fa ba duniyar da ake dambe in gamsu a burge ni in san an min adalci sama da jihar Kano. Nan nake dambe in dai na gasa ne in gamsu a miƙa min dukiya.
To, masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kun ji mu da wato SA leke-leke, Sanata Tawa. Dan da yau ta tayi daga sanata ta koma SA leke-leke. Ofis ɗinta mai ƙarfi ne fa, saboda ofis ɗinta ya fara ƙoƙari a wannan lokaci. Masu kallon mu, muna tare da ku insha Allah rabbi, ku biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe mune muku fatan alkhairi. Yawa, saboda haka insha Allah rabbi.